Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu ɗaura a zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, wanda bakonmu na yau ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida, wanda yake a wato ɗan kasuwa ne mazaunin birnin tarayya Abuja, ɗan siyasa mai fashin baki da kuma sharhi akan al'amarin yau da kullum da kuma gwagwarmaya irin ta adawa ta jam'iyyar PDP, wato Honorable Habib Muhammad Gajo. Ranka da barka da shigowa.
Barka dai, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, ya ɗawainiya, ya shari'a yake tafiya?
Alhamdulillah, shari'a yana tafiya.
Kuna gamsuwa da yadda ake gudanar da shari'a?
Eh to, kasan yanzu aka fara ana.
Amma kuma an sanya ranar yanke hukunci a ranar 26.
Na shi Na shi Peter Obi ba?
Na shugaban ƙasa. Oh, na Peter Obi ne na
Kasan ƙarar daban, har yanzu application ne ake Ake wannan Tattarowa kafin a shiga ainihin gundarin shari'a.
har haɗawa. tattarowa. Na'am.
Shari'an daki-daki ne.
Kuma kana ganin watakila akwai nasara?
Eh to, alhamdulillah, daga sakamakon da ake da shi da shaidu, insha Allah za a samu nasara.
To Allah taimake mu. Akwai manya-manyan jaridun ƙasar nan sun rawaito wasu manya-manyan labarai. Na farko, mu dubi wato babbar matatar man Dangote, wanda kusan tana da kilomita, wato tana da faɗin hekta ɗin ya kai kusan 2,000 wato da 700 da 'yan kai. Sannan kuma wato a zai ringa tace wato mai kusan dubu wato 360 a kullum, wanda wannan ana ganin cewar shi kowane girma wato 360,000.
3,000 ko 650,000 dai.
Ok, 650,000 ko?
Yawa, ita shi za ta rinka tacewa.
Ta za ta ringa tacewa, wanda gashi nan da makamantansu. A jiya dai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya halarci wannan wuri ya kuma kaddamar da wannan aiki, wanda kuma mun ji jawabin wato kusan mutum uku. Jawabin da aka yi shine ana maganan cewar wannan matatar man ta Dangote za a taimaka wajen samar da ayyukan yi. Na biyu kuma shine mun jiyo shi shugaban kamfanin rukunin Dangote din, wato shi Alhaji Aliko Dangote din, yana cewa ba da don shugaban kasa Muhammadu Buhari ba da wannan aikin bai kammalu ba, domin akwai ran da ya kusan gajiyawa, ya ma kusan haƙura da wannan abun, amma Buhari shi ta sa shi a gaba, ya ce masa ya yi haƙuri ya ci gaba da abun nan, ya ba shi goyon baya, ya ba shi haɗin kai, ya ƙarfafa masa gwiwa. Yau gashi nan ya kammalu, har ya ce ya gode, ya gode da gudumawar shugaban kasa Muhammadu Buhari. Mun jiyo shi Sanwo-Olu, gwamnan jihar Lagos, yana cewa shekara 45 da ta wuce a baya Dangote ya shigo jihar Lagos bashi da ko sisi, yau gashi nan ya zama multimillionaire. Wannan shi yake nuna cekar jihar Lagos jiha ce ta baki da dai makamantansu. Kai ma ka zauna a jihar Lagos, mukalli matatar man Dangote.
Bari in fara da maganar Sanwo-Olu.
Na'am.
Gwamna Sanwo-Olu, abin da ya faɗa gaskiya ne. Birnin Lagos birni ne wadda za ka je ka nemi arziki kuma ka samu. Duk wadda ka gani a Lagos hidimar arziki yake yi, neman kuɗi yake.
Na'am.
Kuma yana da wahala inda ba Allah bai nufe ka da samun arziki ba, in ka je Lagos sai ka samu arziki.
Na'am.
Mu ma mun samu namu.
Masha Allah.
Lokacin da muna zama Lagos, alhamdulillah mun samu arziki.
To alhamdulillah.
Sa'an nan sai shi maganan
Dangote.
Dangote.
Na'am.
Shi Aliko Dangote, a lokacin da Umaru Musa Yar'adua ya karɓi mulki, ya tadda fayil ɗin cewa za a sai da matatun Port Harcourt, Kaduna da Warri. Aka ce ya kamata a yi privatizing ɗinsu. So Allah bai ba su ikon kammalawa ba, gwamnati ta zo ƙarewa. So ka san shi Umaru Musa Yar'adua mutum ne mai zurfin tunani.
Na'am.
Kamar mutum ne mai foresight.
Na'am.
Yadda ya ga ana gudanar da harkar NNPC, ya san cewa ba za su iya gyara waɗannan matatu su kai matsayin da ya kamata a sai da su da daraja ba.
Na'am.
Sai ya kira 'yan kasuwa, shine ya haɗa economic team wadda ya shafi da akwai gwamnoni har da 'yan adawa. Fashola yana ciki, wannan yana ciki, Adam Oshiomhole yana ciki, Namadi Sambo yana ciki lokacin yana gwamnan Kaduna, Isa Yuguda yana ciki, akwai gwamnoni da yawa. Sannan akwai irin su Alhaji Aliko Dangote, akwai Mike Adenuga, akwai ya suke ce mishi Femi Otedola da dai makamantansu. 'Yan kasuwa suna cikin economic team na Umaru Musa Yar'adua. To a nan ne Umaru Musa Yar'adua ya ce ya kamata 'yan kasuwa,
Na'am.
more especially waɗanda suke oil and gas, a ba su license su je su yi
Eh.
matatu. Idan suka yi, to dole NNPC ma ta tashi ta gyara wannan, kaga competition ya zo.
Na'am.
So Umaru Musa Yar'adua ya ba su license, ina ganin kusan 21 license ya bayar.
Lasisi ya ba su.
Akwai wani sanata ma, Andy Ubani, Chris Ubani suke ce mishi ko Ifeanyi Uba.
Ifeanyi Uba daga Enugu.
Daga Enugu, shi ma an ba shi, yana da integrated oil. Ina gani irin su Rahmaniya su wannan, ina gani kamar irin su ma sun samu.
Na'am.
To amma duka farm tank suka je suka yi. Dangote ne kaɗai ya yi refinery ɗin. Kuma shi wannan shugaban ƙasa, a zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shi ya yanka wannan tsibirin.
Na'am.
Shi ya yanka wannan tsibirin, ya ce wannan wurin zai zama matattaran kasuwanci da masana'antu.
Industrial park kenan.
Kuma dalilin haka Dangote ya samu hekta 2,000 da nawa ne ya samu wannan filin da ya yi wannan.
Yan kai.
Ya faɗi ƙalubalen da ya samu da waye da dai duka challenges ɗin da ya samu, duk ya riga ya faɗa. So ina gani shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck, shi ma ya ba shi gudunmuwa. Sa'annan lokacin da gwamnatin Buhari ta zo a 2016, saboda abin da aka ƙiyasta cewa za a yi ita wannan refinery ɗin har a ƙare ta dala biliyan 9 ne. To da Buhari ya zo gwamnati, dala naira ta faɗi warwas.
Eh.
So Dangote ya kasa ci gaba da wannan aikin.
Wannan aiki.
So da ya dawo daga rashin lafiya a 2017 ne ya dawo daga rashin lafiya, na cikin azumi ya haɗa dinner da 'yan kasuwa da malamai da jagorori da sarakuna da kowa, ka gane ai.
Na'am.
Bayan an sha ruwa an gama, an yi addu'o'i an gama, suka gaisa da Dangote, yake cewa, "Dangote, ya kasuwa?" Ya ce mishi, "Ranka daɗe, ai babu ba business." Ya ce, "Ban gane ba business ba." Ya ce, "Ranka daɗe, wannan devaluation na naira da aka yi ai ya samu asara.
Subhanallah.
Mun asara kuɗi da yawa, kuma ba za mu iya ci gaba da wannan ɗin ba sai har naira ta sauka ko an ɓullo da wani tsarin da za mu iya mu shiga a ciki."
Na'am.
A nan take Buhari ya ce shi bai da masaniya cewa an karya darajar naira. Shi ne ya kira gwamnan babban banki, ya ce mishi Ya aka yi aka karya naira har Aliko Dangote ya yi asarar kusan dala biliyan 12.
Na'am.
Dala biliyan 12. So, suka kame-kame da ya ce to duk abin da Dangote yake so a kan wannan matatan nashi. Ina gani ko har da na siminti ne a mishi.
Tabbas. Na'am.
To a nan ne aka ƙara buɗe wani farashin dala kuma kasan dual price ake da shi. Farashi kala-kala ne.
Na'am.
To shi ma a nan ya samu wani window da kuɗi yake. Alhamdulillahi yanzu an kammala wannan matata a dala biliyan 18. Kaga ninkin kenan. Kuma idan ka duba a lokacin da ya fara, ya fara dala tana 116, a 160, 152. To ya ƙare ta dala tana 200, 700 zuwa da arba'in da wani abu. So alhamdulillahi an ce biyan buƙata ya fi dogon buri.
Ƙwarai da gaske.
Ya samu ya idar da wannan masana'antarsa. Kuma wannan matata ita ce ta bakwai a duniya.
To ya kake kallon yadda zai haifar da ci gaba da kuma wajen bunƙasa tattalin arziki a ƙasar nan?
Ƙwarai zai bunƙasa. Akwai wani mataki ma da ya ɗauka.
Na'am.
Ya ce ya sayi tireloli kusan 1,500 wadda zai zo ya rinƙa gina gidajen mai wadda a kowane saƙo na Najeriya waɗannan tirelolin su za su rinƙa sauke mishi man shi. So kaga maganan kuɗin bridging, kaga an ba wannan.
Ba wannan maganar.
So babu wani dalili kuma da gwamnati za ta zo da wani maganan subsidy.
Na'am.
Subsidy ta ƙare.
To yanzu da wannan maganan kenan.
Daga ran ina zuwa tukunna, subsidy za ta ƙare a wurin.
Na'am.
Amma idan mai ya tashi a kasuwar duniya, to fa farashi zai tashi a kasuwar Najeriya.
Najeriya.
Idan farashi ya sauka, farashi zai sauka a Najeriya. So babu tsayayyen farashi. Misali yanzu kana sayan litan mai naira ɗari da, naira 194. Naira 194. To ba zai zama naira casa'in, 194 ba. Ran da gangan mai ya tashi a kasuwar duniya, to nan yana iya kai 200. Idan ya faɗi yana iya koma 150.
Na'am. To na'am, tambayan da yawanci 'yan Najeriya za su iya yi maka in misali suka aka wannan.
Wannan shine.
Yanzu kenan ya matsalan mai da muke ciki da kuma batun maganar subsidy ɗin da kawo batun cire tallafin mai. Yanzu kana ganin kasancewar kamfanin Dangote a Najeriya, kana ganin za a iya samun wato sauƙi wajen samun shi wannan man, da kuma batun maganan a yau a ce ana zanga-zanga batun cire tallafin man fetur, menene shi kuma matsayinsa?
Ai wato daga zarar wannan matata ta fara, to maganar tallafi ya ƙare.
To.
Kuma competition ya zo. Ka gane ai? Yanzu misali waɗanda suke siyo mai daga ƙasar waje,
Na'am.
wadda suke sayan dala suna ɗauka suna kai ƙasar waje suna siyo mai.
Eh.
Kaga ai asara ne a Najeriya. Misali a ce maka a shekara an sayi man dala biliyan 10 ya fita ƙasar waje. Ka gane ai? To idan kamfanin Dangote ne, kaga a kamfanin Dangote za a saya. Kaga kuɗin yana nan a Najeriya.
Ka gane ai?
Na fahimta.
So babu wani wannan. So arzikinmu ne za mu rinka juyawa, muna samun arziki, arzikinmu yana karuwa, tattalin arzikinmu yana karuwa. Sa'annan harajin ma da aka ce wannan matata za ta rinka ba ma gwamnati zai kai dala biliyan 12. So a yau idan ka duba nawa ne harajin da gaba ɗaya Najeriya take tattarawa da custom da Federal Inland Revenue da duk sauran
Ma'aikatu.
ma'aikatu, idan ka duba harajin da suke bayarwa dala biliyan 8 ne zuwa 9. Ina gani wannan shekarar ne ma ya kai 10. Ka gane ai?
Na'am. Eh.
To kaga kuɗin shigowanmu da bashin da muke ci ya fi harajin da muke karɓa. Sa'annan kuɗin ruwan da muke biya na bashin kuma ya fi kuɗin da muke ya fi harajinmu.
Na'am.
So wannan shi ya sa tattalin arzikin ya shaƙe kowa a maƙogwaro, kowa yake jin raɗaɗin talauci a jikin shi. So irin wannan shi zai kawo wato shine abin da Bature yake kira market force determine the price.
Na'am.
Forces ɗin irin kowa competition. Yanzu NNPC za ta shiga, ita ma za ta zo za ta shiga wannan gasar.
Wannan gasar.
Ka gane ai? Saboda abunda
Dangote Refinery.
Dangote Refinery take tacewa, tana tace kananzir, tana tace gas, tana tace gas ɗin da muke dafa abinci da shi, da gas ɗin da ake ba da wutar lantarki, sa'annan da dai sauransu. Ka gane ai? So kaga shi ɗin ma ba sai an siyo a ƙasar ba, ba sai an siyo daga wata ƙasa, daga ƙasar ƙetare ba.
A ƙasashen ƙetare ba.
Kaga a nan ma kawai za ka iya wannan. Kuma abun alfahari shine akwai bankuna na cikin Najeriya waɗanda suka sa kuɗaɗensu a cikin
Hannun jari kenan suka saya ko kuma dai?
kamar hannun jari ne, kamar hannun jari.
Eh.
So su ma suna ciki. To kaga shi ake da shi ake ɗora mizanin tattalin arzikin ƙasa.
Kuma zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya.
Don su nuna cewa GDP ɗin Najeriya, gross domestic, wannan zai hau, zai ƙaru. Ka gane ai? In ma bai ninka ba.
Na'am.
Ka gane ai? Saboda abin da matatar Dangote za ta tace da ba banda Najeriya ma, har da ƙasashen ƙetare ma sai sun amfana da wannan.
Lalle.
To wannan shine arziki. To kaga idan arziki yana tashi daga wata ƙasar ya shigo ƙasarka, sa'an nan na ƙasarka kuma kana sarrafa shi a ma'aikatu kamar infrastructures.
An ce zai iya ba ƙasashe 12.
Ka gane?
Eh.
So kaga ƙasarka ta zama mai arziki kenan, ta fita a ƙasa matalauciya.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ana so ba an yaba ma Dangote, kuma an yaba ma gwamnatocin da suka ba shi goyon baya kamar na gwamnatin Muhammadu Buhari. Ya kamata gwamnatin da za ta zo ta sake yin waɗansu 'yan gwatan, tunda an samu mai a wani ƙauye can ko riga ne a Bauchi. To
Can a can iyakan Gombe da Bauchi. Eh, yawwa. Eh, yawwa saboda eh
iyakan Gombe da Bauchi. To nan ma ya kamata a samu wani attajiri shi ma ya je kafa masana'ant, ya ke cewa refinery a wurin, matatan mai.
matacin mai.
Tunda kaga shi Aliko Dangote shekara 40 yayi a Lagos, kuma sai ku nemo ɗan shekara tunda
Na'am. Da biyar. Ba damuwa yanzu tunda mu ne 'yan Gombe kuma 'yan wannan yankin, mu ne yanzu za mu koma gida.
yanzu da 'yan yaye ne ku, sai ku nemo ɗan shekara 20 sai a tallafa mishi.
Eh.
Wato Fatima ba ta nan ne da ba ta so a yi magana na ƙasa ita ka san can su daga rijiyar lemu sai rijiyar zaki.
Abin da ya sa Dangoten ya bari Kano kenan ya koma Lagos ai.
Yana tsoron rijiyar zaki da rijiyar lemu. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin shirin jaridu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Lokaci ya zamu dan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da duka sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin shirin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da shirin yake kawo muku wato kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito, har muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bakon namu wanda shine Honorable Habib Muhammad Gajo, mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amuran yau da kullum, dan kasuwa kuma dan siyasa. Sai kuma kuka ji rawa da muke tattauna daga ƙarshe. Da yanzu lokaci ya da zamu ba ku dama kafin mu kai ga buɗe muku layi, bari mu yi wa wato Honorable wani tambaya guda da ranka dai. Ka ji abin da shi Malam Nasiru El-Rufai ya faɗa a jihar Kaduna, inda ya kalubalanci dukkan gwamnonin da suka tafi, ce ba abin da suka yi sai sata dukiyoyin jihar suka yi. Ya ce kuma su rantse da Allah in ba su saci dukiyar al'umma ba a jihar Kaduna. Shi kuma ya rantse da Allah bai saci ko kobo a daga lalitar gwamnatin jihar Kaduna ba. Me kake gani ya jawo hankalin Malam Nasiru El-Rufai ya yi waɗannan kalamai?
Wato zafin barin mulki.
A'a, zafin barin mulki ba ka ganin cewar shi dama ba mulkin bai dame shi ba?
Haka ya ce ma?
A to inda ya dame shi ai da mun ga ya nemi sanata.
In bai dame sanatan ne ba zai samu ba. Ƙasar na gaya maka fa cewa shi fa El-Rufai in ya tsaya zaɓe ko mai anguwa bai zai ci ba.
To.
Ya ci gwamna ne albarkacin guguwar Buhari ya zama gwamna. Ya fi kowa sanin shi wane ne. Ka gane ai? Ya fi kowa sanin shi wane ne. So idan ya ce bai ci kuɗi ba kuma ya rantse da Allah, kaga wannan tsakanin shi da Allah ne. Amma akwai gwamnan da ya rantse cewa idan ya bar jam'iyyar shi ta PDP, Allah kada ya mai da shi gwamna ko kuma Allah ya ɗauki ran shi. Kuma ta tabbata Allah bai mai da shi gwamna ɗin ba, gwamna Matawalle Na jihar Zamfara.
na jihar Zamfara.
Yanzu abinda muke jira sauran rantsuwan nashi. So rantsuwa ba ta da kyau. Kuma ita ya ake cewa kamar satar kuɗin gwamnati Yawanci a almubazzaranci yake tafiya.
Na'am. A wannan kafin ka ci gaba, bari mu fara ɗaukan kiraye-kiraye kafin nan sai mu zo mu haɗa gaba ɗaya mu bayani akan su.
Ba ɗauki ka tara ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fatah, barka da aiki.
To barkanka dai.
Muna taya yar uwa alhini rashin da ta yi, Allah ya ji kare.
Amin ya Allah, Malam Usman.
Allah ya sa aljanna ta zama makoma.
Amin ya Allah.
Usman yana daga Kano.
To barka da shigowa.
Na ce a jaridar ka da ka karanta na ji kana cewa hukumar alhazai mai ta ce?
Eh, ta yi magana, ta yi amai ta lashe ne dangane da batun ƙarin da aka ce za a yi na dala 250.
Da ta ce ya ce karin dala ɗari da 250.
250. Eh.
To ta ce ta janye?
To lallai ba ta kanun labaran na karanta ban ma shiga ba, amma na duba, amma dai ka duba jaridan Daily Trust za ka iya samun ƙarin haske a ciki.
To insha Allah zan duba.
Alright.
To a gurguje, kamar yadda na ji kana maganar wannan matata ta Dangote da aka buɗe, ina kuma mika godiyarsa ga ainihin shugaba Muhammadu Buhari akan gudunmuwar da ya bayar. So magana ta gaskiya,
Ga 'yan Najeriya ne.
Na'am.
an ba shi gudunmawa, cikakkiyar gudunmawa, saboda an ba shi gudunmawa tun kusan tiriliyan 9 a wannan gina wannan matata tasa ta mai, wadda a yanzu ma ina jin ya biya kusan kashi 90 cikin wannan bashi da aka bashi.
Haka Emefiele ya faɗa.
Saura bai wuce saura tiriliyan 2 ya gama biya ba. To kuma gwamnatin tarayya ita ce masa wannan agaji saboda shi ainihin Buhari gudunmawar da yake so ya bayar a wannan matata, kuma alhamdulillah ya bayar, an buɗe ta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wahalhalun man fetur da muke fama da shi a Najeriya, Allah ya sa ya zama ƙarshe.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo ƙarshensa kuma Allah ya ƙara wadata mu, Allah ya ƙara arzuta Najeriya. A tashi lafiya.
Amin ya Allah. To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah. To a kadeji shi Malam Usman ya kira da Kano kuma ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan gudumawa da shugaba Muhammadu Buhari ya ba shi Aliko Dangote. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana taku gudumawa dangane da labaran da muka karanto muku. To ranka daɗe, muna sauraron ka.
A ƙarshen bayanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ka ji irin mutanen da ya yi magodiya ɓangare-ɓangare har ya kai ga shi kanshi Aliko Dangote da tim ɗin shi.
Na'am. Na'am.
So ba kuma ya yi ma 'yan Najeriya godiya saboda waɗanda suka yi aikin matatan 'yan Najeriya kaɗai da aka kai ƙasashen waje aka yi training ɗinsu, su ma suka zo suka yi training ƙananan leburori.
Na'am.
Ka gane ai, su kusan mutum 100,000 ne.
Na'am.
To kaga tun da ka samu mutum 100,000 aka yi training ɗinsu, suka zo suka sake training ɗin kusan mutum 100,000, to kaga wannan zai rinka ci gaba.
Na'am. Na'am.
Kaga an samar da aiki.
Na'am, ga wani kira bisa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku da aiki.
To Allah taimake ki Hajiya, barka da shigowa Hajiya Salamatu.
Kwana biyu, kwana biyu.
Wallahi kwana biyu kina ta kira ba kya samu ko?
Wallahi ba ina kira ba ni samu ba, ai da yake ma wutar ce sai a hankali.
Subhanallahi.
Wallahi wutar ce sai a hankali, ba a ba samu wutar ballantana mu san program ɗin da kuke yi.
To Allah sarki ayya.
Allah wadatar.
To ƙarshen tika tika tik, ban dai san kan maganar da kuke yi da gaskiya shi ya sanya.
Muna magana akan matatar mar Aliko Dangote ne da aka buɗe jiya.
To amma dai ok, to muna fatan Ubangiji Allah ya sa ya amfane mu.
Da irin. Amin ya Allah.
Amin.
Eh, Allah ka sa ya amfane mu, ya amfani zuri'an mu duka wa'anda ke zuwa nan gaba.
Amin ya Allah.
Mu fatan mu dama a Najeriya so muke ne in Allah ya ba da abu to kowa ya amfana. Talakawa su amfana, muna fatan zai ɗauki mutane aiki wanda za su amfana da wannan ‘ya'yanmu da jikokinmu. Allah Ubangiji ya sa wannan abu mafi alkhairi ne.
Insha Allah.
Amin.
Amin ya Allah.
To ku huta lafiya, kuma muna murna da sabuwar gwamnati za ta zo ta sauya mana abubuwan da muke fatan Mu gani mu gani din.
To Allah ya sa.
Da saura 'yan kwanaki kaɗan, Ubangiji Allah ka tabbatar mamu da alkhairi.
Amin, muna
Muna nan muna jira, muna ji, muna gani, muna kuma saurare idan da rayuwa.
To Allah ya taimake mu.
To Ubangiji Allah ya sa muku albarka.
Amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai.
Yawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullah. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina? An samu wato rashin kyan sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da yawa uban domin marafa daga Kebbi.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Barka da barka ku da ƙoƙari gaskiya sosai.
To muna godiya.
Sai dai Na ji kuna ɗan magana dangane da bayanin da kuke wato rantsar da shugaban ƙasa ranar Talata.
To muna sauraron ka, menene kake so ka faɗi? Amma ba mu yi
Shi ne nake so in ɗan ji an ce kuma kamar ranar Talata ne. To kuma yana tunanin 29 kamar ranar Monday ne ko?
Ina jin mu ba mu ce ran Talata a nan ba ko a cikin jawabin karanka?
A 29 ga wata.
29 ga wata shine Litinin. Mu ba mu, ina jin kamar ba nan ka ji labarin ba. To gashi.
Ina ganin wani gidan talabijin ne, wani gidan rediyo yake so ya kira.
Lalle ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina? To Suleiman Adebayo, barka da shigowa mazaunin Durmi.
Masha Allah, lalle ta ba haka da wannan magana ya take kana magana Suleiman Adebayo mazaunin Durmi.
To barka da shigowa.
Labarin da ya hankali na kuma kafin labarin da ya ɗaukan hankalin mu shine na harkar tsaron nan. Wannan abubuwa da suke faruwa a musamman a jihohin arewacin Najeriya, Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto. Wannan al'amura gaskiya akwai ban tsoro. Yanzu haka ina gaya maka wannan matsala tana nan tana ci gaba da ruruwa, saboda yanzu an yi ruwan shuka, al'umma suna neman su je su yi noma su nemi a wanda aka bakin salati, amma duk wanda aka ce ma ya ji wannan waje da neman cewa zai je noma, to tabbatar da cewa lallai wannan dabbobin bindiga a shirin suke ba su ko daji da shi. To kaga wannan babban al'amari ne wanda gaskiya ya kamata ce ƙasar nan ta ɗauki matakai akan wannan al'amura. Ƙasar nan an ce an ci gaba da zama haka ba za a yi noma ba a wannan shekara. To masifa wadda talaka ya shiga a zahirin gaskiya wasu ta fi wanda yake ciki yanzu. Don haka muna kira da hukumomi da shugabanni waɗanda za su zuwa da waɗanda suke tare yanzu haka za su ci gaba da aiki. Don Allah don Annabi su tabbatar da cewa wato sun kawo ma ƙasar nan tsaro, sun samar ma da ƙasar nan zaman lafiya, domin talaka ya samu walwala ya gane amfanin zaɓen da ya masu a cikin wannan shekaru. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa su kira kiran da muka masu, Allah sa kuma a ɗauki mataki, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da masifa da sun ka addabe mu a arewacin Najeriya. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Durmi.
To muna godiya Suleiman Adebayo mazaunin Durmi a nan birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, lokaci yana ta hararo mu, amma dai ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin daga ƙarshe mu bawa shi bakon mu dama ya mana sharhi da kuma tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye naku. To ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da fara.
To malam, barka ka dai.
Da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Malam Muhammadu daga Katsina.
To Malam Muhammadu, kwana biyu.
To wallahi, to ai da jiya da satin da ya wuce duk na yi in same ku na kasa samu.
Allah sarki, to ina gudunmawar ka cikin shirin?
To gudunmawa ta wannan matata da aka kafa, Allah yana roƙa Allah sa 'yan Najeriya su ci amfanin ta.
Amin ya Allah.
Kuma jiya na so in same ku in ce wannan babban bako da ya ba da shawarwarin tsaro. Na yi fatar a yi samu irin yadda Babangida ke mulkin shi. Ka san Babangida in mutum ya dinga cewa shi kaza shi kaza, sai ya ɗauko shi sai ya sanya shi wurin. To ina fatan a ɗauko shi a bashi ko da SA ne na tsaro. Amma dan Allah kai da irin na 'yan Najeriya da ka ko mutum ka soka shi wurin sai ka ji shiru cit.
Na'am.
Ka gani?
Sai kuma wannan a faɗaɗa da suka yi wani bayani satin da ya wuce, wallahi na ji daɗin bayanan. Ka san ni ina son mutum in ya tashi kada ya son zuciya wajen bayanan shi, ko da adawa kake yi ka sa tsakiya. Misali, idan mutum ya yi abin kirki ka ce ya yi, in ko naka ya ba daidai ba ka faɗi bai daidai ba. Da shi da na Naija ɗin nan sun yi magana game da Atiku da ya magana abin nan, magana Tinubu da wannan na Amerika ɗin nan.
Na'am.
Kaga to irin wannan adawa ita ake so, kada ka sa kai gehen ka duk abin da wankin gehen ya shi bai yi daidai ba, kai naka yi daidai. Wallahi na ji daɗin maganganun su. Ni ina son irin 'yan siyasa irin wannan, ba mai tsokar gehen shi shi kadai ba.
To muna godiya.
Mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna bibiyar ku, wallahi kullum ina bibiyar ku.
To muna
Amma muna fahimta da wa'anda su ɓangaren su kawai suke so. Eh, amma muna fatan Allah sa a tashi lafiya, Allah ya ƙarfafa muku zakulo irin wanda za su riƙa tsayawa ba gehe ɗaya ba.
To amin, muna godiya Malam Muhammadu Katsina. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka dai. To barkan ka dai mutanen Lagos.
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Abdul Fatah, ina faɗa ne da sabuwar gwamnati.
Na'am.
To shawara dai na farko, ya kamata wannan gwamnatin da za ta zo, kuma me za ta yi ta yi. Amma ta sa wani abu guda ɗaya a cikin ranta. Ɗan Najeriya na yanzu ya ƙuna, don haka ba wani zafi yake ji ba sosai. A tabbatar ko za a janye tallafin mai, za a yi waye-waye, a tabbatar sai an ba shi tsaro first. Saboda wannan ne abin da zai iya jurewa.
Na'am.
Tsadar rayuwa da sauransu duka za a iya jure mu, amma fa sai ana da rai wanda za a rayu da shi. A tabbatar an tsare rayukan 'yan Najeriya. Wannan shine abin da mu muke so gwamnatin da za ta zo ta fara da shi. Ta shigo da zummar cewa wannan shine babban matsalar Najeriya, tunda tun zamanin Jonathan kwanan nan ya ce matsalar da tafi damunsa shine tsaro. Ba har ya zo bai yi komai ba. To da Allah gwamnatin da za ta zo muna fata za ta ba mara kunya.
To muna
Tabbatar an ba wa talakan Najeriya tsaro.
To muna godiya.
Sannan dan Allah a guji karɓo bashin da ba a san dalilin sa ba. Ministoci ma suna cewa ba san dalilin bashin ba.
To muna godiya Malam Kamisu Adam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? To waye ne daga ina kuma? Ke ce daga ina kike kira mu? Waye sunanki? To lalle fa ina ganin ta na ji mamansu ta yi nisa da wayan. Assalamu alaikum.
Ahmed wa alaikum salam da Ali Abdul Fattah.
SMD, barka da shigowa.
Honorable Elder Alhaji Habibu Gado kan ke kula tare da SMD daga jihar Lagos.
To barka da shigowa. Jiya kun ga baki.
Alhaji Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmawa da ake bayarwa.
Amin.
Da kuma wannan sadaukarwa da ake. Allah ya sa sako kuma ci gaba da kaiwa inda ya kamata ya kai. Kuma da muke ta ƙoƙarin yin rigima wajen wato sharhi ko ta'aliki, kuma Allah ya sa saƙon ya je inda ya kamata. A gurguje, kamar yadda kullum nake faɗa, wato ita gwamnati dama dai kowa ya san ita ba ɗan kasuwa ba ce. Kuma abin da aka fi so a wajen gwamnati shine samar da wato kyakkyawan yanayi na kasuwanci ga ɗan kasuwa da kuma fitar da tsare-tsare, abin da ake cewa policies da za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ko shakka babu, jiya na faɗa, ya zama zan ƙara faɗa. Kamata yi ita gwamnatin yanzu a daidai lokacin da aka samu wannan dama ta Dangote, to su kalli wannan mukaddama a matsayin ƙalubale. Wataƙila mu faci wasu jibuka da muke tattare da su, ko da kuma mu iya ginewa gaba ɗaya ba. Domin idan aka koma aka yi bacci cewar ai Dangote ya samar da refinery, shi ke nan namu kuma ko oho, to ni ina tabbatar maka za su samu matsala. Lallai ya kamata su koma, kuma ko cewa da ake a ba da dama sauran 'yan kasuwa su shigo, to bari mu kawo kwatankwacin abin da ya faru da Nitel da kuma wato a private service providers da ake da su. Kaga a lokacin da ake da Nitel, ai za ka iya ƙididdiga asalin mutum nawa ne suke da waya a gidajensu. Har lokacin da aka samar da ta hannu ma za ka iya ƙididdiga, amma Da aka zo aka buɗe kasuwar, kaga ai sun kifar da Nitel ɗin wanwar, ta koma ta yi bacci, ba ita ba a batunta. To wa'innan su ne ƙalubale ko da an bawa 'yan kasuwa, to ita gwamnatin za ta iya wato a gogayya da 'yan kasuwa akan iri-irin wa'innan ayyuka, ko kuma za a yi ragan? Yanzu ka duba ka ga Airways, ka duba ka ga Nitel da sauransu. Duk irin wa'innan sai an kawo ƙwararru, an yi nazari, an duba, an ga yaya za a yi domin ita kanta gwamnatin ya zama in maganar national carrier ne ya zama tana da shi, in maganar institution ne ya zama tana da nata, wanda ɗan ƙasa zai ji a jikin shi cewar yana da wani abu da gwamnati take ba shi gudunmawa. A gurguje, kamar yadda nake faɗa, a mu ba masana tattalin arziki ba ne, amma dai dole a dinga kallon irin waɗannan abubuwa wanda za su taimaka wajen samun kuɗin shiga, domin kada ka manta Dangote fa zai yi kasuwanci da ƙasashen waje fa da dala za ta sayi mai, ba wai da naira kamar yadda kai kake siya ba. Sannan kuma za a samu ƙarin kuɗin shiga a wajen haraji da abin da ya kama da haka da forex da sauran makamantansu. Wannan nasara ce ƙwarai da gaske, amma an nutsu an mai da hankali wajen wato tattara bayanai daga ƙwararru da kuma wato shiga cikin tsarin ta yadda cewar gwamnatin za ta ce tana da wani kaso da kuma abubuwan da za ta yi, ga abin da za ta sa ido a kai da sauran makamantansu. A ƙarshe, maganar security ɗin nan magana ce ta damuwa. Malam Abdul Fattah, 'yan ƙananan shekaru na ba wai wani abu ba, na taɓa kaiwa dare a waje, amma 'yan sanda su suka raka da har ƙofar gida, suka kwankwasa ƙofar, aka tabbatar cewar gidanmu ne nan, aka gargaɗi kunne na, aka ce kada ka tsara daɗewa a waje. That is a lokacin baya kenan, amma a yanzu kana jin tsoron ka je ka gabatar da kanka ma a wajen jami'in tsaro. Dan sanda shine mafi kusa da talaka a harkar tsaro. Don haka dole sai an kalli wa'annan abubuwa an gyatta su, domin ina faɗa kullum ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, kuma gina ƙasa ya rataya a wuyan kowa ne. Nawa Habibu Gaja, fatan alkhairi da kuma a Kaftan TV. Allah Ubangiji ya ba mu nasara ya kuma ba wa shugabanninmu wato ikon ɗaukar nauyi da saukewa wanda aka ɗaura musu aka yi. Na gode, ya san bi daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To muna godiya. Ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Kai ne kira na ƙarshe.
To, sunana Dan Malikin Tiro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Ina gudumawar ka, Dan Malikin Ciro?
A ina wa babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Da fatan Allah mai da shi lafiya gida lafiya.
Amin ya Allah.
Wannan tasha naku, Ubangiji Allah ya kara mata albarka.
Amin ya Allah.
Dan wato wani abin farin ciki ne da na ji wanda Alhaji Aliko Dangote ya tone rijiyar man fetur a ko kuma matatan man fetur. Sannan kuma sai na ji wasu suna murna, suna haɗawa har da shugaban kasa Muhammadu Buhari cikin wannan alheri da Aliko Dangote ya yi. Haka ne?
Na'am.
Haka ne.
To yanzu duk wani abin alheri da ya faru a gwamnatin Buhari, shi kenan sai a jingira shi da Muhammadu Buhari, ana ce ya ba da tallafi, ya yi kaza. Shi kuma abin sharri da ya faru a gwamnatin Buhari, shi kuma sai a jingina ma Ubangiji, a ce a Allah ne ya yi, ko?
Haka ne.
Yanzu bai sa wannan alheri da Dangote yi ba za a jingina masa ba kuma a yi masa addu'a? Sai ana jawo Muhammadu Buhari a ciki, amma sauran abubuwan da suka faru na taɓarɓarewar tattalin arziki da kashe-kashe da menene, sai a ce a'a, shi kuma babu hannun Muhammadu Buhari a ciki. Wannan wani irin adalci ne muke yi wa kanmu? Muke ɗora laifin da bai kamata mu ɗora shi ma Ubangiji ba, mu ɗora masa. Shi kuma Buhari mu ɗora masa alheri, mu kawar da shi daga kan sharri. Sannan shi Buhari bai da sharri kenan sai alheri? Shi Ubangiji ne yake da sharri da alheri? Ko kuma muna so mu yi imani da wani sashi ne mu kafirce ma wani sashi? Aliko Dangote dai ya yi abin alheri, kuma muna fata Allah Ubangiji ya kara mana ire-iren su a kasan nan su yi irin wannan abin alheri. Watakila ma da ba gwamnatin Muhammadu Buhari bane, ba matatan man fetur ɗaya zai yi ba, watakila da yanzu Dangote ya yi 10, ko kuma da waɗansu irin su sun tallafa su ma sun yi ire-iren su. Amma halin da ake ciki, Aliko Dangote kun ba ka manta ba, da fa a Afirka shine na ɗaya. Haka ne?
To muna godiya, Dan Malikin Ciro. Bakon mu zai yi martani akan wannan kira a alabashi don muka tara a wani waje sai ka karisa bayaninka.
To shi kenan, na gode, ku huta lafiya, Dan Malikin Ciro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To muna godiya. A honorable, kana da minti 3 da ya rage maka da za mu iya yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye. Me za ka yi cewa?
Yawa, kamar shi dan Malikin Dan Maliki da SMD, maganan su akan layi yake, akan tsari yake. Ka gane ai? Wato idan baka ba yin refinery din ba, kawo gasar da za ta ƙara kawo arziki daga ƙasashen waje, daga cikin gida Najeriya. Ka gane ai? Kuma wannan shine zai karya lagon 'yan ta'adda. Don da zarar arziki ya bunƙasa, to babu abin da za ka yi da ta'addanci. Ka gane ai?
Na'am.
Danganta refinery Dangote da ayyuka na Buhari, wannan ya zama babban kuskure. Ka gane ai?
Na'am.
Ka san lokacin da ya je Kano ya buɗe waɗansu gadoji da ayyuka da Ganduje ya yi, wadda ake cewa a zamanin Buhari aka yi, wadda aka jifa shi a Kano nan.
Na'am.
Ka gane ai? Kaga ayyuka ne na jiha, kuma da kuɗin jiha aka yi. Kawai shi an kira shi ya zo ya ƙaddamar ne. Ka gane ai? Kamar a Rivers, Gwamna Wike yakan kira kowa ya zo ya ƙaddamar, ba lalle cewa kai kai aikin ba. To amma shi kasuwanci, kamar yadda SMD ya faɗa, dole ka ba da abin da ake kira level playing field na kowanne kasuwanci ya yi. Shi ne yasa ya ba da misali da Nitel. Ka gane ai?
Na'am.
Da zuwan sauran other private communications. Ka gane ai? Wanda ya kashe Nitel din. Ka gane? To abin da gwamnati ya kamata ta shi yasa na ce maka NNPC yanzu ta samu kishiya. Ka gane ai? Wala Allah ta gyara matatunta. Ka gane ai? Ita ma ta rinka sayarwa tana samun kuɗin shiga, ko kuma za ta dogara ga sai da
Matatar man Dangote.
Za ta dogara da na Dangote ne, ta rinka sayan crude da ta rinka sai da ɗanyen mai tana samun kuɗin shiga. To kaga wannan shine, kasan a cikin bayani na ce maka ba ainihin PMS fetur ne kaɗai za ta samar ba, za ta samar da su kananzir, su wane ne, su kwalta, su wane ne. Shi yasa ake kiranta, ana kiranta the largest refinery, wacce tafi kowace girma. Amma ba wai ita ce tafi kowace girma ba, saboda wacce tafi kowace girma tana India, tana tace gangan mai miliyan 1.100, a miliyan 1,100 a rana ɗaya. Ta Dangote 650 take yi.
Na'am. Na'am.
Now abin da ya bambanta su shine ita ta Dangote train ce.
Na'am.
Ka gane yayi? Train refinery ce.
Na'am.
So shi ya mai da ita ta zama Ta fi zama daban.
Ta fi girma ɗin.
To wannan shi zai shigo da arziki sosai.
To wannan haka yake. To muna godiya.
Amma wanda ya rantsuwa da Alkur'ani ya ce.
Na to muna godiya saboda lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 wanda ɗauke da wani sabon shirin da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Habib Muhammad Gajo, tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin ya Rabbi.